Babu al'amari wanda an sabo bisa ga teburi na karatu na 'yan ƙasa na ƙasar ga, babu wasu al'amura waɗanda an sabbi waɗanda aka tunanin cewa sun shigo bisa ga matsala wadda an ka daɗe ana tattaunawa. Tun daga ainihin ƙaddamar da ainihin samar da 'yan sanda ko jami'an tsaro na jihohi har zuwa ga ainihin su kansu sarakuna da ba su iko domin su dawo hayyacinsu ya zan cewa suna jagorancin al'amarin da ya shahi tsaro, har zuwa ga ainihin maganganu waɗanda sun ka shahi zaɓuɓɓuka cikin ƙasa wadda za a yanzu da kuma yadda 'yan ƙasa ke buƙata da kuma yadda ainihin matsayin gwamnati take. An daɗe ana tattauna waɗanga abubuwa kuma babu wani al'amari sabo. Dukkan waɗanga jawabai na shugaban ƙasa Abdulrahman abubuwa ne kuma maganganu ne waɗanda suna kare gwiwa ƙwarai da gaske, sannan maganganu ne waɗanda ya kamata a ce an ji wani abu sabo daga cikin abubuwan da an kai ta tattaunawa, amma dukkan su ba za a yi ba ne, ba za a yi ba ne, ba za a yi ba ne. Kaga inda duk ya zan cewa ana ta kewaye cikin shatale-tale ga al'amari guda cikin ƙasa, kuma manyan maganganu masu muhimmanci cikin ƙasa irin waɗanda sun ka shahi tsaro, irin waɗanda sun ka shahi shugabanci, irin waɗanda sun ka shahi zaɓe, to babu shakka ana tsaye ne kawai cak wuri guda ba tare da an zo ko ina ba.
Amma idan ya saki ido ko kuma hannuwa yana kallon abubuwa matakai na shawo kan matsalar tsaron, wajen gyaran matsala ana iya ba da dama ga kunnuwar wata sabuwar matsala. Kamar yanzu misali batun 'yan sandan jiha, da shugaban kasa misali ya ƙyale jihohi da su fito da wannan tsarin, ana ganin an kama hanya ta wato shawo kan matsalar tsaro, ba a sani ba wata siyasa na iya kunnu kai ciki. Sannan ciki kuma akwai batun saka kuɗaɗe, tunda dole na sai an sa maƙudan kuɗaɗe na al'umma wurin gudanar da waɗannan 'yan sandan jihohin. Kaga muna iya cewa shugaban ƙasa ya yi tunani mai kyau ana.
Shi al'amari na samar da tsaro ko jami'an tsaro cikin wannan ƙasa kamar sanda ce wadda ya kamata a ce holan guda take. Idan an ka samar da wani yanayi wanda za a samar da wasu jami'ai ƙarƙashin wata hukuma ko ƙarƙashin wani tsari na wata gwamnati domin su yi aiki ko su anshi umarni kai tsaye, to ina tabbatar maka Mallam Abdulrahman cikin wannan ƙasa duk ɓaraka da aka gudu ta samu kuma za a samar da ita. Misali, ai kaga cikin wannan ƙasa yanzu ba a ce kowace jiha ta samar da 'yan sanda nata ba, amma abin da ke gudana larduna waɗanda a gare mu uku ko kuma yanki waɗanda a gare mu ko manyan ƙabilu waɗanda a gare mu uku, da ainihin Yarbawa da Ibo da Hausawa, babu waɗanda ba su yunƙuri yanzu domin su samar da wasu jami'ai waɗanda za su kula da yankinsu, waɗanda za su kula da tsare yankinsu. To mi ka faruwa? Irin ƙasashen Iyamurai da sun ka hito da Amotekun, ai kowa ya ga ayyuka Amotekun, kuma kowa ya ga yadda suke gudanar da ayyuka bayan zargi na ƙabilanci na yadda suke gudanar da al'amura da zargi na musguna ma waɗanda ba 'yan ƙabila su ba wurin gudanar da al'amuransu, babu abin da a ciki. Ƙarshen ta su kansu Yarbawa ko kuma Iyamuran, kana jin wata sanarwa ba su koma yanka shanu waɗanda za a towa da su da kudu da arewa, ba su koma sayan shanu na arewa, su za su sayi shanu su sai da mutanensu da shanu. Ba a zuwa ƙasar su a yi kiwo, ba a zuwa ƙasar su a yi kaza, ba a zuwa a yi kaza. Irin waɗanga jami'an tsaron waɗanda aka yankuna waɗanda yanzu suka so su gagari hukuma, to su ne ainihin za su ci gaba da wanzuwa, irin ayyukan su ne za su ci gaba da wanzuwa cikin jihohi ko da an ƙaga su. Ƙarawa da ƙaroma uwa uba, babu wani gwamna wanda ba zai so ya yi amfani da dukkan abin da an gare shi ba cikin jiha ta ba domin ya ci gaba da wanzuwa da siyasa ta da iko ne da a ringizo ne da duk zaɓuɓɓukan da aka yi ƙarƙashi ne. Kuma babu wani gwamna wanda ba zai yi amfani da kowane irin al'amari ba na jiha ta domin shiga cewa madahun iko ba su kucewa ba. Babu shakka waɗanga 'yan sanda na jiha duk an ka yi su, an haƙirƙira su, an ka ba su iko, ɗimbin iko wanda a ƙarƙashin gwamna.
To gwamna an ka samu mu da su, kuma siyasar gwamna an ka samu da su, kuma wadda gwamna ya kaso ya juya su kamar yadda aka juya masa cikin tanda, babu shakka haka za a juya su domin biyan bukatu da muradu na 'yan siyasa, ba don biyan bukatu da muradu ba na samar da tsaro. Waɗanda abubuwa ga hili suka cikin wannan ƙasa.
Kenan ba Mafita ba ce ga matsalar tsaro kamar
Ba su taɓa zama mahita. Sanda guda ce harkar tsaro. Wajibi ne a yi ta sanda guda yadda aka iya buga ta holon guda, kuma aka iya bata umarni holon guda, kuma aka iya juya ta irin wanda aka so holon guda. Wajibi ne shugaban ƙasa, in dai shugaba ne na ƙasa, ya a tabbatar da tsaro shina ƙarƙashi ne na kowane yanki, na kowace wani raldi, na kowane irin sashe cikin wannan ƙasa. Matsawar ba haka an kai ba, irin yanayin da muke ciki na siyasa, ƙabilanci da ya shigo cikin al'amura, yanki, ɓangaranci da ya shigo cikin al'amura, ainihin addini da ya shigo cikin al'amura, babu shakka in kowane ƙabila da kowane yanki da kowane gehen addini su ganin cewa akwai 'yan sanda ko jami'an tsaro masu biyayya gare su, to wannan ƙasa Allah ɗaya sa abin da zai faruwa. Wannan shine gaskiya al'amari. Idan ka koma wajen magana ta sarakuna na cewa a ba su dama domin ainihin su shiga cikin al'amari na samar da tsaro ga al'umma, wannan al'amari na gwabce su sadda an ka samu 'yancin kai, an kai ta zoizoi iko da gare su, ya dawo ga hwage na zaɓen jama'a, ya dawo ga hwage na miƙa ma waɗanda an ka zaɓa su ci gaba da ayyuka da iko na ƙasa. Wannan shina ɗaya daga cikin tsari wanda ya ci amanar wannan ƙasa, kuma shina ɗaya daga cikin tsari wanda ke kawo, wanda ya haddasa wahalhalun da ake bisa gare su cikin wannan ƙasa. In ka dibi sarakuna yanzu, in ban da dalilai na gado, Abdulrahman, na kakanka ya yi, ubanka ya yi, sannan kai kana fata ka yi, in ban da wannan dalili na jini na gado, to ina faɗa maka sarakuna, wani sarki, wani wanda ya gada, ko an zo mai da maganar sarauta ba abin da zai yi da ita ba, saboda sarakunan nan dai dukkan al'amari wanda an rashin kyautawa wanda tsari bai yi musu ba suna ciki ne. Waɗannan sarakuna babu ainihin wurin kwanci mai kyau. Wannan sarakuna babu barga da dawaki da ainihin masu hwada mai kyau wajensu. Waɗannan sarakuna babu ainihin iko wanda suka cewa yau suna kiran wane shi zo, ko wane shi zo shi yi kaza, ko su sa wane ya kaza. In ban da dalilai na gado, ina tabbatar maka sarakuna cikin wannan ƙasa ba su da rawar da suke takawa in ban da rawar da suke takawa ta ainihin samar da shawara ga gwamnati. Kuma shawara, wani sarki ne ake ɗauka shawara ta yanzu? Babu wani sarki wanda aka ɗauka shawara ta yi, ko ciyaman na local government ko kansila na mazaɓa, yau ba abin da ya shahe shi da sarki, saboda tsarin aikin su ba ɗaya ba. Tsari bai kawo shi ƙarƙashin sarki ba, kuma tsari bai ce mai shi biyayya da umarni shi ashe umarni ga sarki ba.
Akwai manyan sarautu a Najeriya, kamar misali in muka kalli sarkin musulmi, muka kuma koma gefe ɗaya irin su mai martaba sarkin Kano, muka kuma duba irin sarkin Zazzau, da kuma sarauta ta ɓangaren Yorubawa kamar irin su Oba na Ibadan da sauran sarautu ire-iren su. Ire-iren waɗannan nakan ga lokuta da dama sukan bayar da shawarwari ko dai ga gwamnoni ko kuma ga shugabanni ko kuma ga sauran wato shugabanni na jama'a. To ma ga kamar na cewa kamar in sun ba da shawarar ba duka, kuma na ga suna badawa akai-akai.
Ai babu wani al'amari wanda sun ka shiga gaba gare shi sun ka ba da shawarwari, ƙada'an waɗanga shawarwari na sarakuna ne an kai umarni da su ko bisa gare su ake. Ka fahimta ko? Babu shi cikin wannan ƙasa. Shawarwarin da suke bawa na hange ne. In sun hango talakawa suna cikin wani yanayi mara daɗi, in sun hango talakawa suna cikin wani yanayi wanda ya kamata a ce hukuma ta san da abin da suke ciki, wajibi ne saboda kada a ce sun yi shu, ba su iya komi ko ba su ce komi ba, suka yi waɗannan maganganu. Amma babu inda an ka ce dole sarki in ya ba da shawara sai an anshe ta. Babu inda an ka ce shawarar sarki a dole a bita bisa ga tsari in yayi magana akan tsaro, in yayi magana akan ilimi, in yayi magana akan lahiya, in yayi magana akan gona.
Babu shakka duk waɗanga abubuwa da na zana ma, babu inda tsari ya ba da dama in yau sarki ya ba da shawara a kai, wajibi ne a ɗauki shawarar sarki kuma wajibi ne a bi ta don a aiwatar da ita. Da baya ga wannan shawara ta wata baki, babu wata tursasawa ko wani matsayi.
In na lura kamar shawarwarin nasu kuma suna da amfani, kana so ka ce ne ba wajibi ne a ɗauki shawarwarin su ba kenan?
Ai shawarwari su kansu ai maganganu ne na 'yan ƙasa irin waɗanga. Idan waɗanga ƙungiyoyi waɗanda aka gare mu, ai su ma duk abin da suke tsakaninsu da gwamnatin tarayya ai matsayin shawara ne, da matsayin shawarar su, da matsayin shawarar sarakuna, da matsayin wannan shawara, waɗanga maganganu waɗanda muka yanzu dukkan su kakkas suke. In gwamnati ta ga dama ta yi amfani da su ta yi, in gwamnati bata ga dama ba ta yi watsi da su, ta dai jiya. Shi kuma sarki iya ba da shawarar ya sabke nauyi, daman bai da wani aiki wanda ya wuce shawara. Wannan shi ne al'amarin abin da ke faruwa ga sarakuna.
Comrade Abubakar Mai Latu, idan da misali an mai wasu sarakuna irin wannan damar da suke da ita a can baya, shin da ni da mai saurari muna so mu sani, za su dawo bisa wata turba ne na idan sun ba da magana za ta zama na kamar umarni ne ga shugabanni, ko ku dai abun ne yake so ya kasance?
Eh, tabbas in suka dawo da waccan martaba, domin kaka manta ta ɓangaren su aka indirect rule, wato irin jagorancin da aka yi kafin samun yanci. Sannan kuma kamar yadda ka yi magana na shawara, tabbas suna iya ba da shawara, amma shawarar su ba lallai a karɓa ba. In ma suka cika ba da shawarar, za a ce ma sun cika yawan dumi. In baka manta ba, shi ya sauke gwamnan sarkin Kano, wanda ake ganin ya cika yawan dumi, ya cika magana akan abubuwan da gwamnati suke yi, baya da ainihin kamar lankwasa kalaman shi zuwa ga ainihin gwamnatota. Kuma ka manta an yi ta cire sarakuna, Jakolo ma kan shi, in baka manta ba, lokacin Obasanjo an cire shi domin me? Domin ana ganin duk wani abu yana ƙoƙari ya gaya wa talakawa ko kuma ya ba da shawara zuwa ga gwamnati, kuma duk da haka aka ce ya cika dumi, shi ma aka ɗebe shi, in baka manta ba. So akwai sarakuna da yawa waɗanda aka fitar, aka ɗebe rawanin su domin ba don komi ba, don sun ba da shawara ko kuma sun ci gaba da naci akan dole sai an yi abin da ya kamata. So kaga wannan shine za ka kalla. Sannan kuma su 'yan siyasan nan, magana gaskiya, mafi yawanci suna kallon sarakunan tunda ba su da wani bagire a cikin ainihin tsarin kundin tsarin mulki, babu wani aiki takamaimai, wato provision na aikin su babu shi bayyane a cikin kundin tsarin mulki. Shi yasa suke ɗaukar su matsayin ma wasu waɗanda suke gitta musu ko kuma suna kawo musu matsaloli, musamman wurin tafiyar da jagorancin su. Kuma kar ka manta a reform ɗin da aka yi a baya bayan samun yanci, a sarakuna sai da suka zawo ƙarƙashin ma shugaban ƙaramar hukuma, wanda shugaban ƙaramar hukuma shi yake da iko akan duk wani basarake wanda a ƙarƙashin ainihin wannan ƙaramar hukuma. Za ga bai ma da ainihin kamar kai tsaye kamar ma'auni na magana ko kuma hulɗa da gwamna kai tsaye, dole sai ta ƙarƙashin shugaban ƙaramar hukumar shi, wanda ko ƙaramar hukumar shi suna ɗaukar mishi mataki.
Na'am, bari mu ji daga ɓangaren Bashar Altine Guyawa Isa, ta wace mahanga ke kallon hawayo da matsayar shi shugaba Buhari kan abin da ya shafi dokar zaɓe? Yana ganin cewar wato tsarin tinke wajen gudanar da zaɓukan fidda gwani kamar ba za a iya cimma abin da ake son cimmawa ba, bisa ga dalilai da ya bayar a zaman uzuri. Saboda haka kuma idan baka manta ba, ya yi alkawalin cewar kahin ya sauka sai ya tabbatar da tsarin zaɓe a Najeriya ya samu muhimmin tsari ta yadda za a ci gaba da tabbatar da gaskiya da adalci a cikin zaɓuka. Wace ma kake kallon haihuwa dai matsayin shugaba Buhari kan wannan batun?
Ai matsaya ta ita ce matsaya ta farko. Ai lokacin da wannan doka, ainihin wannan kuduri ya cika ainihin kwana 30 bai sa mai hannu ba, ai ya rubuta takarda zuwa ga majalisa. Sannan waɗannan maganganu da ya faɗi su ne yanzu ya nanata. Akwai magana ta ainihin kuɗaɗe, akwai magana ta ainihin tsaro wajen gudanar da samar da wannan yanayin zaɓen, akwai magana ta ainihin yadda INEC za ta yi aiki. Babu shakka waɗanga maganganu su ne ya yi, kuma su ne abin da madogara ta har yanzu. Ta yaya za a cewa cikin wannan, ta yaya zai samar da yanayi wanda al'umma za su ji cewa sun zaɓi mutum wanda ya san su, ya san ciwon su, ya san abin da ya kamace su ta wannan tsari wanda muke bisa? Tsarin da idan ba ka da kuɗi ba za a zaɓe ka ba, tsarin idan ba ka da kuɗin da zai karaɗe ruhuna da mazaɓin ne ba za a zaɓe ka ba, tsarin da idan ba ka da kuɗin da za ka sayan fam ba za a zaɓe ka ba, tsarin da idan ba ka da kuɗin da za ka biya ejen da waɗanda za su yi ma aiki ba za a zaɓe ka ba. Wajibi ne a samar da yanayi kai tsaye.
Wanda 'yan ƙasa za su zaƙalo mutane waɗanda suka ganin cewa za su gai su gaci bisa ga matsaloli waɗanda wannan ƙasa take ciki. Wannan tsari abin kaico ne, abin haushi ya takaici irin yadda shugaban ƙasa ya fatali da shi saboda yanayi wai na dalilai na kuɗaɗe. Wace badakala ta kuɗi an ba a samu ba cikin wannan ƙasa daga 'yan siyasa? Wace badakala ta kuɗi an ba a samu ba cikin wannan ƙasa daga ma'aikatan gwamnati? Wace badakala ta kuɗi an ba a samu ba cikin wannan ƙasa da amnundahana da kamfuna na cikin gida da waje? Dukkan kuɗaɗen da aka sacewa, dukkan kuɗaɗen da aka arowa domin ayyuka cikin wannan ƙasa, wani aiki ne an gani gashi ƙarara? Don mi ba za a yi unhwani da kuɗaɗe ba, ko da na rance ne, domin a tabbatar da cewa an yi wannan tsari wanda zai samar da shugabanni waɗanda jama'a suka so, waɗanda jama'a ganin za su gai su gaci? Wannan tsari kuma idan an kai shi na samar da shugabanni adilai, shine zai haifar da shugabanci mai kyau. Shugabanci mai kyau shine zai walwala matsalolin talakawa. Sannan maganar security, ai sun san duk wanda suka yi su yi zaɓe ba a tada ban ba. Sun san wanda suka yi su yi zaɓe ba a halbi kowa ba. Sai yanzu da 'yan ƙasa suna muradi akan wani tsari mai kyau wanda zai haifar da ainihin shugabanci mai kyau, sannan aka cewa ana jin tsoron tsaro. Wannan irin bam ya tashi cikin wannan ƙasa sadda ana ainihin gudanar da ayyuka waɗanda an na kamfen tun sadda gwamnati ta hau.